Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san baƙin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido. Idan so so ana ganin sa, tana bi shi da ice.
Kan kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da ki sani na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa.
Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma.
Yau tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato, wai yaya ne?
Da an ɗaura auren nan in an jima da daddare za a kawo min amarya ta mu angwance. Kaga ko ba zan tsaya ina hayaniya ina misale yawu da wanda bai san kansa ba.
Ina ke?
Ai wannan kitimurmura ce aka shirya ranka ya daɗe. Kawai an tsame mu a ɗauke mu in ma wani abu za a yi ma mugun abu a yi maka.
Ina da tabbacin cewar ba zai da yanzu ba, sai da yamma.
Suhaila, lafiya haka? A firgice kika zo a rikirkice ba a kayan jikinki ba? Ya na gan ke kaɗai daga ke sai kayan jikinki kuma?
Wallahi mama na tsaya a tasha. Shine na tsaya ina jiran kafin Nura ya zo, sai na je daidai wurin banɗaki. Shine yaran nan irin 'yan daba suka zo suka tare ni suka ƙwace min kayana da jakata.
La ha'ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To.
Na shiga uku. Ba su ji miki ciwo ba dai ko?
A'a, Zare min wuka dai kawai suka yi, sai na ba su da jakata duka.
Sun zare miki wuka? Kai wannan zamani, wannan zamani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin dai zo nan lafiya dai ko?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Kai wannan zamani kin ga to ki kwantar da hankalinki bari baban Zubaida ya zo. Insha Allah dan dai kayan sawa da suka ƙwace miki in Allah da zai ƙoƙarin sa zai miki sababbin dinki na tabbata ai mai zuciya yi ne. Duk wani abu ma da idace dan kunna ne waye duk wani abun kwalliya zai miki su in Allah ya yarda.
Shi yasa mama wallahi ina jin tsoron zuwa birni saboda wa'innan masu 'yan kwace-kwacen wayoyin ba su da imani wallahi. Allah ma ya tsare ta mama.
Su tare iri na mana duk wani mai wuka ko mai cin wani kansa ya isa ne ni ya tare iri na. Ai sun san irin wanda suke tara.
Mama zai fara taranki mama.
Billahi lazi.
Ai ya taro ma kansa ma.
Ai kau da ni yawo nake hakan ni ma da wukan nake.
Ai ranka ya daɗe. Abin da Ɗahiro ya yi a cikin bainan nasi irin cin zarafi da cin mutunci da ya yi na wannan masarauta ai ni na yi kaɗan maimaita shi.
Abin da yake so in gaya maka, ka gani ba nan da ne? Wallahi ba ƙarya ne ya zaune da ni ba. Kuma in gaya maka Alkudu ya yi kaɗan, wallahi ya yi tsululu. Kwana nawa ina ta shari'arsa? Eh? Na zauna shari'arsa jiya. Ba ta wurwuru ba. Yau gashi ba ta wurwuru ba. A ce kuma gobe ba sake zama. Ƙarya ne. Abin da yake so in yanke wannan magana kawai yadda kowa zai samu abin da yake so. Kai ko baka samu abin da kake so ba dai, ai dai an rage maka. In kuwa ba haka ba wallahi za ku yi asara. Yau za a yanke ta. Kuma yanzu. Amma sai kun sa haƙuri a zuciyarku. Yanzu dai Alkudo ya tafi ya bar mana abu guda biyu. Me guda biyu? Akwai gona wanda aka yi cinikinta ba mu san inda take ba. Akwai gidansa, sai mu tashi mu je gidan ku je a leƙa gidansa. Ɗaya ya tsaya kan gona, ni na haƙura. Ɗaya ya zauna ya karɓi gidansa.
Ni na yarda. Amma ni abin da nake so ni baƙo ne sai dai ni tsaya a gona ni ita na sani ita na saya.
To mu kuma nan wasan sarauta ne, baƙo ba zai zo yi mana iko da sarautar ba. Sai ka zo da kai, wallahi da kai za mu je gidan.
A zan je.
To tashi.
Amma magana ita ce ni fa sai dai abin gona. Shi ya riƙe gidan.
To wannan in kun jarraba ku ai tashi hankali. Yanzu in an ka tsaya a gonan za ka ɗauki gonan ka ta binni ne? Nan za ka bar mana ita.
Amma ta wuce da yayi.
Yaran mu ta kashi a ciki.
Allah ya taimake ka.
Ku tashi mu tafi.
Allah ya taimake ko gari ka ji za a ci da yaƙi. Kusa da gari ake zuwa a samu sansani.
Kai,
In ba sansani za ka zo kai mana ba?
Kai, ku zauna nan. Kada wanda ya zo je ta wannan. Tashi kai.
Mu je.
Kar ku jeru.
Na?
Zo mu je.
A zan je mana.
Sai aka kar ku jeru.
Kar mu je aka ce.
Wai ba kowa a cikin gidan ne?
Bugawa za ka ji.
Kai.
Ko ba ka zan fa shigo ba.
Bugawa za
Kai suwaye masu mana hayaniya a gida? Suwaye?
Ke wace ce?
Kai suwaye masu hayaniya?
Ba ki ga da suwa muke ta manyan garin ne gaba ɗaya. Masu garin ne muka zo da su.
Haushi.
Kai, hantsi.
Na'am.
Me yake tafe da
Har yanzu a ƙasar na akwai irin wannan mata.
Shari'a bata ba ku izinin ku shiga min cikin gida ba domin mijina baya nan, ku ba maharramai na ba ne.
Ke tsaya ki ji. In mijinki ma baya nan mai gari shine haraminki.
To.
Hey!
Ranka daɗe. Baiwar Allah nan in ba shiga kai ba za ta gane me kake nufi ba.
Bismillah.
Faɗa ciki. Faɗa ciki.
Ka ji wani harami.
Wa zaki wa ihu?
Harami in wuce mai gari? Ka ji dan Allah dan Annabi.
Ikon Allah.
Je.
Ba muna magana kira sai ki mana fitina. Za ki mana lalata za ki mana.
Kuna zaune kun raina mutane a gari?
Kwarai kuwa.
Ki zo ki mana mutunci a waje? Eh? To bari in ga miki. Wallahi kin jawo kanki wannan gida da ke gani gaba ɗayan.
A'a.
Ya haƙuri ranka ya daɗe. Ku taya ni ba shi haƙuri.
To. To.
Ranka
Ke abin da kika yi yanzu.
Eh.
Kin ci arzikin wani abu.
To, godiya nake.
Eh. Bai kamata ba. Mai gidanki ko ba haka ba yana kira barin shi yana rigingimu rigima ba na shi ba ne.
Allah ne.
Ranka ya daɗe. Ni fa tsuntsun da ija ruwa shi ruwa kan doka fa. Duk abin da ida ce hukunci na hukuma na mulkin ka, ka yi wa mai gidan nan na domin shi ya jawo kansa.
A'a, ni mai laushin hankali ne kuma na da tunani.
A'a.
Baƙuwa kuka yi a garin ne a nan gidan?
Allah sarki, mai gari.
A to ban gane ita ba ne.
Ba baƙuwa ba ce.
To.
Suhaila ce. Ai ƴar ɗan uwansa ce. Rukunta ake a gidan nan.
Na'am. Na'am.
Eh.
To alhamdulillah. Eh, Allah sa da rabo, alhamdulillah.
Dala, dala, dala ku dakata. Ranka yaɗe.
Na'am.
Tunda dai ku kun ga abin da kuke da buƙatar gani a nan. To ni gaskiya mu koma fada da ni a sai da za a kuɗi na su fita.
A sallame ka ba?
Ya sallaman kawai.
Kai talaka ka mun da kunya.
To ai kaji.
An duba kar ku zubar da abin a daidai fadar
Duk fa abun ban tashi ban tashi
To mu tambaya ni a je magana ta
ranka daɗe.
Zama za a yi warware abun a cikin diploma.
bayani. Ni na ruwa na ba abin da ya damu mala.
To ba ce za ka yi maganar hakin ba? Me ma na zuwa?
Nan ne
To me na zuwa nan gidan ma?
Nan ne fa da fakin fa mu ya gane mu.
Ina ruwanka mu daga nan kai mu je mu san yadda za mu yi da shi. To yanzu abin da za ba wani wahala.
Muna shan wahala.
Ba wata wahala, kar ku dinga wani jaye-jayen wahala da shauransu. Ko ba haka ba? A kai tale.
Yawwa, to ai ban jika ina jin ka ranka daɗe.
Yanzu dai ka ga abin da Allah ya sa kuma aka abin nan.
Eh, na je na gani.
Yawwa.
Na gani, amma ni magana gwamnati nake da kuɗi na. Ranka daɗe.
Ka faɗa saboda Allah, nawa ka sai gona a wurin Alkudu?
Ni abin da na siya lakadan na danka mar kuɗi ba ajalin muka yi ba 100,000 haka na sai gona.
Eh.
100.
100 a ba ta sayi ba ne? Yakubu? Ba ta sayi ba ne? Gona a ƙauye nan ƙauyen wannan ƙauyen ka ce 100 ba ta sayi ba?
Nan ƙauye ba.
Za ka ji bayani.
To ka haɗu da sadawa ko yake da saboda Allah.
Bari maka wata magana mafi sauƙi. Shin da wannan gona za ku ta rigima? Idan na samu maka wata gona tawa ta gandu tawa mai in baka ita madadin wannan, ta yi maka?
To Allah ya tuban da aka auna aka ga komai daidai ni ina ruwana a ban gona mana.
Gaskiya ranka daɗe.
Na'am.
Ka san dai ba zan sai rogo kuma a yi min a canza mun shi da dankali ba.
Ha, wa taɓa ka kai?
A ni dai wannan magana ka batar kai ne. Ina Alhaji.
Gani.
Ka yadda zan mayar ma da 100,000 ka alabashi in nemi Alkudu in warware.
Za ka ɗora min wani abu a ɗarin? Eh? Ya, ba zan ɗora riba ba zan yi ba.
Kai za ku sauke kwadanan kuna gadaddami.
Ha? A A bani. In dai za a ban kuɗi a na?
Ai gonan zan baka. Gonan zan baka.
Ya.
Ni fa ranka da dufa abin da aka yi. Ko gona ko kuɗi ni fa ba asara ce fa ba zan ba.
To shikenan.
Eh.
To gonan zan baka.
An taɓa bari a kwashe daidai?
Ƙwarai kuwa.
To gonan zan baka.
In kai barin goro ba tsaf za ka tsince ta.
Kai hantsi.
Na'am.
Abin da ke so da kai tun da yanzu an gama magana. Ka samu Alkudu duk inda yake.
To. To.
Ka ce ya saki jikin shi a cikin gari na ne, ƙasa ta ce.
To.
Duk wanda ya harare shi ya zo ya mana.
To.
Eh, ya saki jikin shi kawai ba wanda rigima a kan shi.
To ko
Eh, babu.
a
Ai za an bashi, ai zan sallami wannan. Ana ba su abinci ne?
Eh, ina ba su abincin.
Ba zai je gidan ma zai ƙare da yawa ma. Shi wancan me ya same shi? Yake kwanci. Ki dai ba taka shi kika yi ba.
Yana dai kwance ne. A'a, ya fa zan taka shi ko.
To fita zan yi ke. Ji zo daga nan, zo daga nan. Ki ji magana da ke ga miki.
To.
Ina son faɗa miki wata magana ne. Kin ga wannan ɗakin naki? Ciki da falo ne. Kina ji da kyau?
Ina jin ka.
To shi yasa nace ina neman ku zo ku fitar da ni kunya. Duk a fita kunya. Sai ki tattara matsanki. Ko ki koma wancan falli ɗaya ko kuma mai da wancan ɗin ya zama falli ɗaya inda za ki zauna. In jama'a sun zo a karɓe su.
Ban gane me kake nufi ba, sai kai min bayani da manyan baki.
Abin da nake magana a kai wani abubuwa ne, al'amari ne ya samu. Kina jina ke sa a san abin da ke faɗi ba. Al'amari ne ya samu na alheri. Ni a nan garin duk wani wanda mai ƙaunata ya zo nuna mini farin cikinsa, ba ma ba ya nuna bakin ciki ba.
To ai mu ba mu gane ba, ban fahimci me kake nufi ba da wannan magana.
Dama ina son ki sa baki. Tunda ma Kullum kuna tare kuke cin abinci, bakin ku ɗaya kenan. To aure zan yi, budurwa kuma yarinya karama.
Daɗin abun ai ba ni za a yi wa ba.
Tab ija. Ashe mata na rako kenan. Ɗakin na zan fita in ban mata.
Ke ku lulluɓa. Ke ki karga mini wannan magana. Har ku hawo gana in ce ga yadda zan yi da gidana, akwai wanda ya isa ya ce ba zai yi ba. Akwai wanda zai isa ya hana ni. Wallahi idan za ku kawo min cikas akan wannan abin lamarin alherin da ya same ni, wallahi tallahi zan yi abin da mutum bai so. Zan yi kakat, zan yi gaba ɗaya.
Kirkiri dai ka ce za ka sake ni. Ai saki baya firgita bazawara.
Ah, da yake da ba can haka ta zo, a zauracen ta zo. To bari in gaya maki. Wallahi, wallahi idan ba kun yi yadda na sa ku ba, to bari in gaya maki. Wallahi zan muku kat ɗaya irin abin da alƙalin ƙwallon ƙafa yake yi. Tuni zan ɗaga kati ja akan kowace ce a cikin ku. Ina magana kina kukun murya kina wani ni za ka yi wannan? Lokacin ki ya wuce, yariya ce kankanuwa za ta zauna. Ko sai je ni yariya karama in zo mu cuce ta. Kafin daidai can.
Daɗin abin da mun saba. Ko ma dai menene?
Ban tsoro ne ko kuna jin ba zan yi ba, zan yi ba ko? Ki zo ki ba raguna abinci.
Ye nanaye, ye nanaye, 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 nanaye.
Ki zo ki ba raguna abinci. Nana ye. Eh, nana ye.
Kai!
Ni wallahi in kaga ina dariya sai yaƙi nake wallahi.
Allah Allah mai iko. Ah? Ai lokacin yin ta ne bai ba, amma lokacin ai zai yi.
Wallahi ni wallahi wani lokacin in na ganka hanta ta kaɗawa take, duk in ga kamar da kai za a haɗa baki a kama ni. Wallahi.
Alkudo.
Na'am?
Ni yanzu tsakanina da kai har ka fara wannan zargin?
A'a, ai baka sani wallahi, ka san Allah hantsi. Yanzu yadda nake jin tsoron ka idan na ganka, ban jin tsoron mai garin haka wallahi. Duk sai in riƙa ganin kamar wani burin burin za a yi min a kama ni.
Ina Alkudo? Wallahi sai kai dariya zan baka labari. Yawwa. Kana ji? Ka kwantar da hankalinka. Ka saki jikinka. Ka yi takonka a garin nan duk inda da kake tsoron shiga ka sa kanka kai tsaye an yarje ma.
Hai. Hai, da wannan buhun laifin da ke kaina? A ga
Duk irin laifin da yake kanka wannan umarni ne aka baka.
na faji irin cigiyar da ake yi na yi tun safe na baro gida yanzu ban karya ba, kuma haka yanzu gashi la'asar ta kawo komi ban sa a bakin salati na ba.
Kaga bari dai duk in kwashe labari in baka. Muna zaune alhajinka. Alhaji dai da ka sai da gona. Eh? Ka gane alhajin ko?
Na gane shi.
To da ya zo fada mai gari ya ɗebe mu tarago guda yi ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, haka muka je gidanka.
Saboda
Allah wallahi. An tafi gidan nan naka da zafin zuciya da Allah ya sa mun same ka. Ina tabbatar maka turmi za su sa su daka ka. To amma inda Allah ya taimaka, ka san ɗan gidan nawa shi mai gari. Ka san in ya gani baya bari. Ai muna shiga ya hau sama ya fara ɗaukan zafi, ya fara surutai ta inda ya shiga ba ta nan ya fita ba. Ɗal kawai sai gano wata yarinya a gida. Shafalaka sai ya hango ta, ai ko yana hango ta in gaya ma jikin.
Yo, wace yarinya ƴata ce baka sani ba?
Yar taka tana nan, wata tana nan ita ma kansu ɗaya da yar taka.
Baƙuwa ce?
Baƙuwa ce, ita mai ɗakin naka take cewa ko ɗan ko ɗan uwanka ko menene dai haka.
To, na ji yanzu haka Suhaila ce. Ya ɗan ƙanina ne daga birni take.
Ita ce.
Ai kaga ƙira ba irin ƴan yaranmu ne ba ne nan.
A ƙwarai kuwa to ita ce.
Haka.
Ai mai gari yana gani sai ya ce to nan ba inda zai ci zarafinka ba ne. Alhaji ya haƙuri mu koma a san da muna fitowa sai ya ce kai hantsi duk inda ka ga abokinka ka gaya mai ya saki jikinsa wannan waje Allah ya masa albarka.
Kaga. Kana nufin mai gari na son ta?
To kuma kai magana yara muke?
Ai ko in dai yana son ta ne kuma sai na ɗaura gindin duk yadda za a yi aure ta. In dai zai warware min wannan matsalar tawa.
Alkudo banda abinka wannan yarinya in dai mai gari zai samu ɗauko ta rigiman ma.
Allah?
Allah wallahi.
To wallahi tallahi na gaya maka.
Ka sha sha'aninka kawai.
Allah Allah akbar.
Allah ka sha sha'aninka.
Ha. Ai gidan kawai ya kamata in nufa in je in ganta.
Yawwa. To abin da isa na ce ku zo ɗakina aka shiga aka yi min bincike, ƙarshe aka yi min sata. To shi ne abin ya tsaya min a zuciya, na ce to idan ba takadirin yaran nan ba, To wannan shu'umar yarinyar ita ta ɗauka min kuɗi na. Yadda taki.
Wannan?
Ƙwarai kuwa.
Ni dai Allah ya taimake baba. Ka san albarka nake nema, ba abin da zai ɗauke ni ya kai ni cikin ɗakinka har in taɓa ma kuɗinka.
Ka zane mutu. Ƙarya kake yi. Ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40. Yaushe ka da gidan zaka ce wai ba za ka shiga cikin gida kai cikin ɗaki da kai musata ba.
Ni dai baba wani ni ban shiga ɗakin ka ba.
Eh mun shiru. Ka ji ƙaryar banza ƙaryar wofi. Dama ki ai ina kin zo min iya nan. Tunda ma Allah ya sa mu ne minki ya fito. Jaka guda zan baki ki ja jari. Kin daina cin abinci a gidan nan, kwanan ki an ɗauke shi cak.
Wai kai tsakani da Allah mai gida abin nan ya ishe ni haka. Wai kai ko kunya baka ji? Baka kunya abin da za a riƙa faɗa makota suna ji, wai ba za ka ci da yarka ba, za ka bata jaka ɗaya. Me jaka ɗaya da za ta ja jari ka ciwo ba za ka bata ba. Yau ka fito da wannan daban, gobe ka fito da wannan daban. Wani irin hali ne wannan?
Wato na fahimci baki da mutunci. Idan ina magana ke ce mai duk a cikin matan gidan nan ke ce mai yawan yi mun juye da magana. To abin ya kawo iyaka. Dama fa ni kin ishe ni. Ehe. Na ma sauke miki.
Kai. Saki kuma?
Na sake ta. Igiya auren a hannun wa take?
Ayye Allah na gode maka. Hayye na in ji yan dandali.
Eh.
To me a cikin gidan nan kar ki damu kanki in ban da wahala da bakin dumame. Kunu in kai sai an maka gori a kansa na 'ya'yanka. Allah na gode maka, Allah ne ya sauwaƙa min.
Da kunan kika yi mulmul haka.
Wannan kuma zance ne.
Zaki ɗakin ku ki ko suna karya ki.
Ai ban da ɗaki, mu karya juna da yanzu babu wani maganar ladabi.
Ki
Kana karya ni ina karya ka, baka ganni ba ne?
Iye?
Iye?
A gurin nawa?
Abin da nake nema ke.
Lalle wannan yar nan na uba ce.
Baba. Baba.
Me?
Ina riƙon ɗakin ta, ina tashi akwai.
Da kaji. Sha sha sha.
Ko kuma bari in gaya muku. Kun san sunan kuwa? Gonar sama mai kai taki. Mutum ko iblis ne shi bai sai gane inda nake ajiya ta ba. Dan nan na ubanku. Ko ba ku ji?
Amma in ce ko iya kayanki kawai suka karɓa ba su taɓa lafiyarki ba.
Iya dai nan ta tsaya ba ta kai ko wani ɓangare ba.
To alhamdulillah.
Faɗi gaskiya.
Yanzu ki haƙuri ki zaman ki a nan. Duk abin da na san zan ma 'yata zan maki. Kada wani abu ya tashi hankalinki, kin ji ko? Ki saki jikinki ga 'yar uwarki nan duk inda za ku ku tafi wuri ɗaya. Ko me kika ce?
Haka ne. Alkudu, yanzu abin da nake so da kai.
Eh.
Ka fahimci wani abu cewa duk mutumin da ibaro birni i dawo ƙauye zai zauna tare da kai ba ƙaramin mai ƙaunar ka ƙauye.
To wannan ita na duba zumuncin ya sa ni kuma a tsaye nake kyam in ga cewa na taka rawa gani na akan wannan yarinyar ta ji daɗi. Yanzu dole in shiga garin nan in buga gabar da yamma kudu da arewa sai na nemo mata 'yan atamfofin da za a yi mata ɗinki na zamani yadda take sa su a can nan ma haka za ta sa.
Duk yadda za ka yi. Komai ruwa komai rana.
Kin ga ka a ɓata lokaci bari mu shiga garin.
Alhamdulillah.
Lamarinka da ban mamaki yake. Ni fa gani nake abin nan kamar a mafarki ne wasa da wutar nan.
Me abin mamaki? Ai babu mamaki, kina tare da makeri. Wato ba abin da zan ce da Allah sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ne har yanzu nake cikin mamaki. Daga fara maganar neman aurenki har zuwa auren nan nake na yi sai nake ganin abin kamar a mafarki. Domin tsaleliyan mace kamar ki, wadda maza suke ta rububi, ake ta gware, kowa yana son ya ɗauka. Sai kika duba duk cikin mutanen nan da suke layi a ƙofar gidanku kika tsamo ni, kika ce ni kike so. Wani abu da ya ɗaure min kai shine bayan kin ce ni za ki aura, sai kika kuma ɗauko abin hannunki kika bani kika tabbatar mani kika ce in je in yi abin da duk ya dace na biki, kuma kamar wasa gashi abu ya tabbata. Ai ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya.
In ban da abinka ai kaina nema. In ban aure ka na dawo garin nan ba ai ban huce takaici na ba. Ni dai fata na Allah ya sa aurenka da na yi huce takaici ne a gani.
Amin, insha Allahu ke da takaici kun yi hannun riga, insha Allahu. Wato in ma magorin ne da kika ce ina yi, To ni na yi miki magoro wasa kanka da kanka, to ni na wasa kaina a matsayina na makeri. Zan miki riko na tsakani da Allah. Ai kowa ya sani duk inda makeri yake a rayuwa bai wulaƙanta mace. Ke masu sanin tarihi ma suka ce idan suka ga mutum ya auri mace yana wulaƙanta ta a matsayinsa na makeri, akan ce a ji a binciki tarihinsa, sai an dinga tambayar anya wancan matar ɗahiro ce kuwa? Ha.
To shikenan, mu gani a ƙasa.
Insha Allah kuwa, insha Allah.
Ba dole mutum da dai haka zo ka ce kana so, wa ya isa ya ja da saraki? Ai ku manya ne, ja bace saka baki a bar maka dole. Wane ne ke da hakkin yarinyar? Ce man ni.
Kai ne.
To na baka.
Alhamdulillah.
Matsawar dai ni ba za ka yi dungu ba.
Duk kuɗin da ake ta rigingima nan da bawan Allah nan ko hula bai taɓa sakewa ba.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar bakon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai go ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, da wuri ka agaje ni. Ka san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki ba ruwa da shi. Ina son ki kuma ba zan taɓa rabuwa da ke wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni Baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Ya samu karama ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a